A yau zan maka zo ƙarshen wannan mahadara ta kashe Abu Fadl Abbas. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. مع الصلوات على محمد وآل محمد.
To Allah ya samu natsuwa, kowa ya zauna. Da Allah duk kowa ya shigo ya zauna ma, wai da ta tsaye. Kai, wai da ta tsaye zuwa zauna. Na uwa mata, waɗancan da annobi, ƴan ba wani aikin da Allah ta wa zauna. Ko wanda ba ta aiki da Allah ta zo da zauna. Za a fara muhadara ga malam ya zo. Yawwa. Ana ita ƙara magana wanda aka saba ba da goyon baya a kan saurara da Allah ya kuri a musamman ya kawo mata. Alhamdulillah, suna ba da goyon baya sosai da saurari. Ko yanzu ana roƙo Allah su ƙara sake musu da sauraren na haka insha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى yau mun rana ta bakwai a cikin jerin muhawarar da ake gabatarwa a wannan ainihin Husainiya, wanda yake kuma idan ba a manta ba cewa wannan rana ta bakwai za a gabatar da wannan guri ne mai fitattu daga mabiya Imam Hussein alaihi salam da kuma wanda suka taka kamar irin su Hur, su Zuhair, su Safuran da Allah ya kama da wannan. Ala ayi haka kuma da malamin da gabatar da wannan muhabara ya zauna ya zama mai da annabi magana ga wanda ke jagoranci zaman malam kula da kuma insha Allah kai maka Allah bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم مصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سيدنا صاحب العصر والزمان. ويوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kafin mu sai komai muna yawa babban bakonmu da cikin Islam wa Musulmi na barka da zuwa, sannan kuma sannan da zuwa. To kuma da sauran mahalarta suke mai wasu. To kamar yadda mai gabatarwa na farko ke cewa, alhamdulillah, wannan shi a kwana na bakwai muna wannan zama na yayi, kuma za a rage mutane daidai gwargwado mun yi baki daban daban, amma za ka ji ana yaba irin yanayin ƴan uwa a lokacin da ake wani muhadara. To muna fatan ya zama wannan ya ci gaba. Kuma kamar da ake cewa insha Allah za mu saurari bayani game da wasu fitattu daga cikin mataimaka Imam Hussein. Ya yi shi wasu su ɗan ji wani abu cewa ke a ce mataimaka. Ka san tunanin mutane za ku ga ana iya samun mutane da tunani daban-daban. Akwai haka cikin da ganin da ai tun da shi ne Imam Husaini jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma na Allah ne, kuma abin da ya fuskanta addini ba sai ya mataimaka sai ke a'a. Wannan ya kamata hankali ya dawo mu ba muna akan aqida ta tawar kamar aqida tawar ko wanda kamar Muawiya da na Allah ne yake cewa wai na ga da biyu wai hukuncin Allah na ya zama kuma mutane ba su zaɓi akan hukuncin Allah. To ka ga wannan yake ba gaba ko to ba mutane ba a'a ba wannan sarki da ta annaba Annabi Musa alaihi salam ya yi Annabi Musa alaihi salam aya ta cikin rusul aya ta 14.
Allah ya ba mu labarin cewa sun amfani ila Allah. Kaga annabi Allah ne ya ji ba. Kaga ake wannan ba wani abu ne, amma dai wannan zaman amfani to ba wai shi ke nuna da ƙasa ko tawaya ta shi annabi ko imani ba. Da hasali ma shi mai yi yana kai ba kai ne. To kuma za mu ga kai nan mutum za su je tsakanin duniya da lahira ko in ce wuta da aljanna. To lallai kalilan sun gaba, amma a ƙasar to ba to kuma za mu har Imam mutum ya yawa ba. Insha Allah zai kuma da ya dace ba mai da ta yana da ɗan uwa suna ji daidai gwargwado musamman ne ta kowane jami'i in ka taɓa malami ka tak Isma'ila Qadi ko ta Islam al-Muslim yake suna guda ne ma ana ba irin ta mutane da ɓangare ba, to ya ta abuta tunani daban-daban. Da hakan da wani ba shi alƙalami ne da baki ne kariya ne ga ahlul baiti akan haka yake. Kuma insha Allah za mu ji balagalan bayanai har abin da ba mu taɓa ba fatan mu dai Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya warware da nan kuma abin da za a yi mun hujja ne ba aka ba. Zan ji akan Allah wa tafaddal maskuran maskuran bi sallallahu ala Muhammad wa ala Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه ثانيا يغفر الله لكم. صلوا عليه ثالثا يرحمكم الله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، المستمعون المبجلون الأعزاء الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حالت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام على قتيل المظلوم، على أخيه المحموم، السلام على علي الكبير، السلام على الربيع الصغير، السلام على الأبدان الصليبة، السلام على الإكرة القريبة، السلام على المجدلين بالبلواء، السلام على النازحين عن الأوطان، السلام على المدفونين، السلام على الرؤوس المفرقة، السلام على المنتسب الصابر، السلام على المظلوم بلا الناصر، السلام على الساكن التربة الزكية، السلام على صاحب القبة الصمية، السلام على من سخره الجليل، على من افتخر به جبرائيل، السلام على من ناغاه بالمهد ميكائيل، السلام على من نكفت ذمته، السلام على من هتك حرمته، السلام على من أريد، السلام على المغسل بدم الجراح، السلام على المجرد بكأسات الرماء، السلام على المدام المصطفى، السلام على المعفور بالوراء، السلام على من دفنه، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Yabo ya tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala da ya samar da To ya bani dama na samu kaina a cikin ‘yan uwana muminai a cikin harka Islamiyya ƙarƙashin jagorancin Sharfuddin Ibrahim Yaqub Al-Zakzaky hafizahullah. Duk da ranar juyaye ne na iya samun kaina a cikin ‘yan uwana muminai a daidai irin wannan lokaci. Kuma aka nemi in yi bayani a kan shakhsiyoyi jajirtattu waɗanda a cikin dukkanin asahab babu sahabbai kamar na Imamu Husaini salamun lahi alaihi. Wanda Allah mai magana ya tambaya ya tambayi tambaya, to wani ya ce hatta da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, sai mu ce a cikin ababu wanda za mu karanta in lokaci ya bamu, zan ce eh, a dukkanin sahabbai babu sahabbai kamar ashabul Husaini alaihi. Domin sahabban Imamu Hussein alaihi salam suna a bisa basira, suna a kan basira na al'amarin su. Da yawa wayansu sun samu kansu tare da hujjojin Allah, wayansu sun samu kansu tare da wayansu masu gyara, amma mushi ba sa a bisa, ba sa a kan basira a kan al'amari. Al'amari zai rikita su ya ruɗa su sai ya kai inda za su yi tsaye ba ta iya yi gaba, ba ta iya yi baya. Wannan shi ne abin da muke iya gani in muka koma a wayansu mawaƙi na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har yau wannan shi ne abin da za mu iya gani a lokacin da muka koma tarihi na sahabban salam irin Jaishul Amin, wani babban runduna wadda imamu ya haɗa domin ya yaƙi maƙiya Allah, ya yaƙi annasifina wa fasikin da wannan runduna. Amma da yake mutane ko adadi mai yawa wanda waɗannan mutane ba sa akan basira, wannan rundunan Imamu Ali alaihi salam bai iya yakan makiya da ita ba. Wa bi nihaya ita wannan rundunan ta yi tashar duk da jagoranta imami ne ma'asumi, waliyullah, ainullah, jambullah, siratullah, wada'ullah, yadullahi alladhi fawqa aydihim, Imamu Ali alaihi salam. Amma wannan rundunar Jishul Amin fi nihaya wani ɓangaren da ya zugaye ya koma kawarish, wani ɓangaren da ya zugaye ya koma a bisa ga addinin rijal, suna jima rijal saqifa. Wani runduna, wannan runduna har yau ita ce wadda Imamu Hassan Mujtaba salamu lahi alaihi ya gada. Wannan runduna haka Mu'awiya ya dinga tsaye ta da har akwai wanda aka taɓa turawa da runduna su kutu ta yaƙi, amma ya tura ya bar su, ya bar su a jeji, ya koma inda Mu'awiya aka ba shi dukiya, aka ba shi rikon wani ɓangare. Me yasa ba sa ala basira? Ka koya da ka samu kanka a ƙarƙashin imami ma'asumi, ba za a iya yiwa da tsira ba sai in kana idan ba ka bin shi ala basirati, kai ƙaramar shuba'a za ka yi ta, sai ka shige ka kasa yi gaba. Ba zan ce ka kasa yi baya ba, ka kasa yi gaba, amma za ka yi baya. Domin ka iya da ake ba in an kasa yi gaba, ina za a yi za ka dole ne wa'annan Sahabban na Imam Hussein alaihi salam, mu jinjina musu akan sadaukar da zamowansu alal basira. Akwai labarai da yawa na waɗansu rundunoni waɗanda suka shuɗe a cikin tarihi, amma jagororinsu cikin Allah ne, ma'asumai ne, amma a lokacin da suka zama cewa waɗannan mutane ba su zama ala basiratin ba, ba su ci jarabawa. Fi nihaya wannan sojojin sun yi fashal, wannan al'umma ta yi fashal, ba ta yi nasara ba, ba ta iya kai ga shi ga abin da ake neman a yi aiki da ita ba, ba ta yi nasara ba. السلام على المغسل بدم الجراح، السلام على المجرد بكأسات الرماح، السلام على المدام والصباح، السلام على المعفور في الوراء، السلام على من دفنه أهل القرى، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Yabo ya tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala da ya samar da to ya bani damar na samu kaina a cikin ‘yan uwana muminai a cikin harka islamiyya ƙarƙashin jagorancin Sharafuddin Ibrahim Yaqub Al-Zakzaki hafizahullah. Na ji daɗi sosan gaske duk da ranar joyaye ne na iya samun kaina a cikin ‘yan uwana muminai a daidai irin wannan lokaci. Kuma aka nemi in yi bayani akan waɗansu manyan shakhsiyoyi jajirtattu waɗanda a cikin dukkanin asahab babu sahabbai kamar na Imam Husaini salamun lahi alaihi. Wala Allah mai magana mai tambaya ya tambayi tambaya ko wani ya ce hatta da sahabban annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, sai mu ce a cikin ababu wanda za mu karanta in lokaci ya bamu, zan ce eh, a dukkanin sahabbai babu sahabbai kamar ashabul Husayn salamun lahi alaihi. Domin sahabban Imam Hussein alaihi salam suna a bisa basira, suna akan basira na al'amarinsu. Da yawa waɗansu sun samu kansu tare da hujjojin Allah, waɗansu sun samu kansu tare da waɗansu masu gyara, amma mu'sif ba sa a akan basira akan al'amarinsu. Dan ƙaramin al'amari zai rikita su ya ruɗa su sai ya kai inda za su yi tsaye ba sa iya yi gaba ba sa iya yi baya. Wannan shi ne abin da muke iya gani in muka koma ma tarihin da yawa-yawa a waɗansu mawaƙi na sahabban annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har yau wannan shi ne abin da za mu iya gani a lokacin da muka koma ma tarihi na sahabban Imamu Ali alaihi salam, irin Jaishul Hamid, wani babban runduna wadda Imamu ya haɗa domin ya yaƙi maƙiya Allah, ya yaƙi annakifina wal khasitin da wannan runduna. Amma da yake wannan runduna ta ƙunshi waɗansu mutane ko adadi mai yawa wanda waɗannan mutane ba sa akan basira, wannan rundunan Imamu Ali alaihi salam bai iya yaƙan maƙiya da ita ba. Wa nihaya ita wannan rundunan ta yi tashar duk da jagoranta imami ne masumi, waliyullah, ainullah, jambullah, siratullah, wajhullah, yadullahi alladhi fawqa aydihim, Imamu Ali alaihi salam. Amma wannan rundunan ba ta iya kai labari ba. Jishul Hamid fi nihaya wani ɓangaren ta ya zugaye ya koma khawarij, wani ɓangaren ta ya zugaye Ya koma a bisa ga addinin Rijal Saqifa, suna girmama Rijal Saqifa, wani daga cikin janibin wannan babbar runduna ne. Wannan runduna har yau ita ce wadda Imamu Hassan al-Mujtaba salamun lahi alaihi ya gada. Wannan runduna haka Muawiya ya dinga saye ta da dukiya da mu'amai, har akwai wanda aka taɓa turawa da runduna su kutum ta yaƙi, amma ya tsula ya bar su, ya bar su a jeji, ya koma inda Muawiya aka ba shi dukiya, aka ba shi rikon wani ɓangaren nahiya. Me yasa? Ba ta ala basira. Ko da za ka samu kanka a ƙarƙashin imami masumi, ba za a iya yiwuwa ka tsira ba sai in kana bin sa ala basiratin. Idan ba ka bin shi ala basiratin, ƴar ƙaramar shubaha za ta rikita sai ka ciki ne ka kasa yi gaba. Ba zan ce ka kasa yi baya ba, ka kasa yi gaba, amma za ka yi baya. Domin da da ake yi a gaba, in an kasa yi gaba, ina za a yi? Baya za a yi. Dole ne wa'annan sahabban na Imam Hussein alaihi salam mu jinjina musu akan sadaukantarwansu da zamowansu alal basira. Akwai labarai da yawa na waɗansu rundunoni waɗanda suka shuɗe a cikin tarihi, amma jagororinsu hujjojin Allah ne, ma'asumai ne, amma a lokacin da suka zama cewa waɗannan mutanen ba su zama ala basiratin ba, ba su ci jarabawa ba. Fi nihaya wannan sojojin sun yi fashal, wannan al'umma ta yi fashal, ba ta yi nasara ba, ba ta iya kai gaci ga abin da ake neman a yi aiki da ita ba, ba ta yi nasara ba. To sahabbai Imamu Husaini alaihi salam sahabbai ne waɗanda suka miƙa rayuwarsu saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Kowane shugaba a lokacin da yake da'awa ko yake kiran ko yake zaburan da rundunansa, yana zaburan da wannan runduna ne akan cewa yana zaburan da rundunansa ne cewa za ku yi nasara, zai tani da fata na za ku yi nasara, a dawo da ganima, a rarraba ganima, a samu mukamai, a samu bayi da abin da ya kamata wannan. Amma mutanen Imam Hussein ko sahabban Imam Hussein alaihi salam, babu wanda ke tsammanin samun ganima a cikin, babu wanda ke tsammanin kowane sai na da yaƙini in ya tafi ba zai dawo ba. Wata tawaga ce wanda sai da ranta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, zai tashi. Wata tawaga ce wanda sai da ranta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da neman wani abu na duniya ba. Fakat hadafinsu Allah, hadafinsu shine kare ɗan Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani ya sa lokacin da Imam Hussein alaihi salam zai yi na haka ɗinsa, zai yi zaburansa al-mubaraka. Lokacin da zai yi wannan zaburan mai albarka, Abu Abdullah Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya an waita da gare sa ya ce, lokacin da Imam Hussein zai je Iraq, ya rubuta takarda. Wannan takarda ya aika ta zuwa ga ‘yan uwansa na Banu Hashim. Yana cewa Imam Hussein ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, min al-Husayn bin Ali ila Bani Hashim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Daga Husaini ɗan Imamu Ali alaihi salam zuwa ga Banu Hashim, amma ba.
Fa innahu man lahiqa bi istushhida. Yadda maganan yake, duk wanda ya cin min gani zan tafi, amma ku sani duk wanda zai cin min zai yi shahada. Ashe bai ce ma kowa ku bi ni ba, akwai daula da za mu kafa, bai fi wannan ba. Bai ce ma kowa ku bi ni ba, za mu yi nasara mu dawo da ganima. Fakat abin da yake cewa man lahiqa bi istushhida, duk wanda ya haɗu da ni to wannan mutum duk wanda ya haɗu da ni to wannan mutum istushhida, ya yi shahada. Haka Imam ya gaya wa mutanensa, babu wanda Imam ya ce ma idan ka bi ni za ka dawo da ganima da abin da ya kama da wannan. Sai ce wa man takhallafa anni lam yublugh al-fatah wa salam. Amma duk wanda bai bi ni ba fa, duk wanda ya bi ni to ba zai samu fatahi ba. Me ya fata? Lokacin da Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi, addinin Allah ya cika ya tabbata ya ƙarfi a doron ƙasa, an yi fatahu Makka, sai ce to duk wanda bai cin min ba a wannan tawagan bai shiga ba, to kaman ba a yi fatahu Makka ba ne da shi zamanin manzon Allah. Idan saƙonsa zuwa ga ‘yan uwansa na Banu Hashim saƙo ne na ku zo ku shahada, ba na ku tafi mu tafi mu dawo wani da ku a raba ganima da abin da ya kama da wani ko aka wata daula. Wannan yasa Imamu Husaini alaihi salam ya rubuta risala zuwa ga shugabannin Basra irin su Malik bin Maslama al-Bakri, irin su Ahmad bin Qais, irin su Jarud bin Munzir da Mas'ud bin Amru da Qais bin Haitham da Amr bin Ubayd bin Muhammad. Ya aika musu risala ta hanyar wani bararren bawansa da ake kira Sulaiman, wanda Tabari ya yi wannan ruwaya a mujalladi na 6 shafin takarda na 200, ya zo a cikin Luhur da Musirul Ahbab. Duk waɗannan sun ambaci wannan risala wadda Imamu ya aika yana neman mataimaka, yana nema mataimaka waɗanda za su shiga a wannan kafila. Wayannan mataimaka Imamu ya kafa hujja ne a gaban Allah subhanahu wata'ala cewa ya yi kira cewa hal min nasirin yansurna.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Lokacin da ya iza waɗannan saƙonnin, ya iza shi yana cewa fa inna Allah astafa Muhammadan
salli ala
Lalle Allah ya zaɓi Annabi Muhammad akan halittunsa kuma ya karrama shi da annabtansa, ya zaɓe sa da jekadancinsa, sannan Allah ya karɓi manzo zuwa gare sa. Wa qad nasaha li ibadihi wa balagha ma ursila bihi. Amma ko da aka karɓi manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nasiha ga bayan Allah kuma ya iyar wa bayan Allah abin da an ka aiko shi da shi. Yace mu ne iyalan gidan manzon Allah, mu ne masoya Allah, mu ne wasiyan manzon Allah, mu ne magada manzon Allah, mu muka fi cancantar mutane da matsayin manzon Allah a cikin mutane. Amma waɗansu mutane sun yi mamaya a kanmu, muka yadda, muka ƙi yarda da rarraba, muka so a zauna lafiya. Amma na san cewa ko mun san cewa mu ke da gaskiya, gaskiya tana tare da mu. Sai ce na aika zuwa gare ku da wannan littafi, ina kiran ku ila kitabillah wa sunnati nabiyyihi, ina kiran ku zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah. Fa inna sunna qad umitat. Me yasa nake kiran ku zuwa ga sunna? Na kira ku ne zuwa ga sunna domin ita wannan sunnar Manzon Allah an riga an kashe ta. Wal bid'a qad uhiyat, bid'a kuma an riga an rayar da ita.
Fa in tasma'u qawli ahdikum fi sabili rashad ila sabili rashad. In kuka ji magana ta, kuka karɓi zance na, to zan shiryar da ku zuwa ga hanya na shirya. Wannan shi ne kafin risala wadda Imamu Husaini alaihi salam ya aika ma shugabannin ƙabilu na Basra, yana kiransu akan su zo su taimaka masa akan rayar da addinin Allah. Amma irin wannan da'awa wadda wata tawaga ce da in an tafi ba a dawowa. Ba wanda Imamu alaihi salam ya faɗa ma idan mun tafi za mu dawo, ba wanda ya faɗa ma haka. Lokacin da wannan risalan ya samu waɗannan shugabannin kabila na Basra, Yazid bin Mas'ud, ɗaya daga cikin mataimaka Imam Hussein alaihi salam, ya tara kabilan Bani Salim da Bani Hanzala da Bani Sa'ad. Lokacin da gaba ɗaya suka halarto, yake cewa: ya Bani Salim, ya kuke ganin matsayina a cikinku da nasabata a cikinku? Suka ce: muna ma murna da babban matsayi a cikinmu, kai ne gadon bayanmu, kai ne tsoron alfaharinmu, kai ne tsakiyar ɗaukaka, ka wuce mu a wajen girma. Sai yake: fa inni jama'tukum li amrin, ya ce to na tara ku ne dan wani al'amari, uridu an ushawarakum fi, ina son in shawarce ku akan wannan al'amari, wa asta'inu bikum alai, ina son in nemi taimakon ku akan wannan al'amari. Suka ce masa: lalle mun rantse da Allah za mu baka nasiha mu, za mu yi ƙoƙari a wajen ba da ra'ayinmu, su faɗi za mu ji. A nan ne wannan ɗaya daga cikin sahabai Imam Hussein alaihi salam, Yazid bin Mas'ud radiyallahu anhu, ya shiga huɗuba a gaban waɗannan ƙabilu yana: inna Mu'awiya mat, lalle Mu'awiya ya mutu, fa ahwan bihi wallahi khaliqan, da Allah nake rantsuwa shi fi sauƙin duk wani abu mai halaka, to Mu'awiya bi arha daga cikin abubuwan da suka halaka. Wa mafqudan shine abin da yafi zama arha ga duk wani abu da aka rasa. Yace ku saurara, Mu'awiya ya karya ƙofa ta zalunci da zunubi, ya jijjige turakun adalci, ya haddasar da wata bai'a wanda ya kulla wannan bai'a, zanna annahu qad ahkamahu, amma ya zata ya kyautata wannan ra'ayin nasa na kafa Yazidu a matsayin wa halifa a bayansa. Wa hayhata allazi ara, ya ce ko kusa abin da Muawiya nufa ba zai taɓa nasara ba, zai taɓa yiwa ba. Ijtahada wallahi fa fashala, da Allah nake rantsuwa Muawiya yayi ijtihadi amma yayi rashin nasara. Wa shawara fa uzila, ya nemi shawara ga irin su Mughira amma an yarke shi, bai yi nasara ga shawarar da aka bashi ba. Wa qad qama Yazidu sharib al-khumur, lalle ya tsaye da Yazid, wanda wannan Yazidu mashayin giya ne, shine jagora a cikin ɓanna, kuma yana kiran kansa wai shi halifa ne akan musulmi. Yana zamowa amir akan musulmi ba da yardarsu ba, tare da ƙarancin hankulinsa wa qillati ilmihi, da kaɗancin ilimin Yazidu, bai san kun ga addini. La ya'rifu min al-haqqi mawqi'a qadamihi, daidai da inda kinanuwan suka taka na gaskiya bai sani ba. Fa uqsim billah, ya ce musu ina rantsuwa da Allah qasman mabruran, rantsuwan da ba za ta yi kafara ba, kubutaccen rantsuwa. La jihadahu ala ad-din afdal min jihad al-mushrikin. Wallahi ya kan Yazidu ya fi fadala a musulunci daga yakan mushrikai, domin waɗancan suna wajen addini ne, Wannan kuma a cikinsa yake yana kashe addinin Allah. Wa hadha Husayn bin Ali, ya ce gashi wannan Husaini ne dan Ali alaihi salam, wa ibn Rasulullah, dan manzon Allah sallallahu alaihi, zu sharafin asir, ma'abocin ɗaukaka mai asali, ma'abocin ra'ayi tabbatacce, lahu fadlun la yusa, yana da fadalan da ba iya wasafa ta, wa ilmun la yunza, yana da ilimin da mai kwarfa ba ya iya kwarfa wannan ilimin. Wa huwa aula bi hadha al-amr, shi bi cancanta da wannan al'amari, li sabiqatihi, saboda yana daga cikin magabata a cikin addini, wa sinnihi, yana da shekaru ya zarta Yazidu, wa qadmihi, ya daɗe a cikin addini, makusacin manzon Allah ne, dan manzon Allah ne. Yana tausayi akan yaro, yana kyautatawa ga babba. Ku mutunta Husaini a matsayin jagora gare ku, ku mutunta Husaini a matsayin shugaban jama'a. Wajabat lillahi bil hujja, wallahi Allah ya wajabta da hujja akan ku ga Imam Husaini alaihi salam. Yace kuma na iyar muku da wannan wa'azi, fala ta'shaw an nuril haqq, kada ku makanta ku yi dundumi daga hasken gaskiya. Wala tasqau tamaddi bil batil, kada ku karkace ma hanya, ku doge a cikin banna, kada ku yi wannan. Lokacin da wannan a bin Mas'ud, ɗaya daga cikin ansar na Imam Hussein alaihi salam, ya tara wa'annan ƙabilun, ya faɗa musu wannan risalan, ya yi musu wannan huɗuba, gaba ɗaya wa'annan sun karɓa masa akan ra'ayinsa da kiran da ya yi na su taimaka ma Imam Hussein alaihi salam. Ashe irin Muhammad bin Hanafiya bai bi dan uwansa Imam Husaini salamu alaihi alaihi. Ibn Abdullah bin Abbas bai bi Imam Husaini alaihi salam a cikin wannan kafila wadda ta tabbatar da addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Amma wayannan mutane sun karɓa masa ba tare suna da nasaban jini da shi ba. A'a, su suna ala basiratin min amrihim, suna a bisa basira ne na al'amarinsu, sun san cewa za su rayar da addinin Allah ne. Wannan yasa bayan su ansa masa, ya sake rubuta wasiƙa zuwa ga Imamu Husaini alaihi salam, yana ce masa, saƙonka ya iso zuwa gare ni, na fahimci abin da kan nema gare ni, kuma na fahimci kana kira na ne in karɓi nawa rabo, nawa ka so kake so in zo in karɓa na ɗa'aka, kana so in rabbanta da rabona ne na agaza maka. Lalle Allah bai taɓa yaufintar da ƙasa ba da ɗai daga ma'aikaci akan wannan ƙasa, daga mai aiki akan ta da alkhairi. Ma'ana babu ranar da za a samu ƙasa ta Allah babu hujjar Allah. Wannan wata magana ce ta Imamu Ali alaihi salam ya fitar da ita a wannan mafita ɗin. Yana nufin kowane lokaci akwai hujjan Allah a doron ƙasan Allah. Yake cewa wa dalilu ala sabilin najat wa antum hujjatullah. Ba ku rana ko lokaci wanda babu wanda ke shiryarwa akan hanyar tsira, ko hujjan Allah ne akan bayin Allah, ko ajiyar Allah ne a ƙasan Allah, kuma kure ke ne daga itanyan zaitun ta manzo Ahmad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi manzon Allah ne asalin ku, ku kuma rassa ne. Ka zo ya Imam Husaini, ka zo a bisa mafi kyawun sa'a, saƙonka ya zo a bisa mafi kyawun sa'a na tausasar da wuyan ƙabilar Banu Taym, na bar su suna biya gare ka kamar yadda raƙumi yake bin wanda ke kora shi a lokacin da ke jin kishirwa. Na wanke kwakwalensu, na wanke datti na zukatansu da ruwan girgije lokacin da ya yi walƙiya, komai ya daidaita sun bi. Lokacin da Imamu Hussein ya karanta wannan risala ya ji daɗi, Ya ce masa: amanaka Allahu min al-khawf wa a'azzaka wa arwaka yawm al-atash al-akbar. Ya ce masa: Allah ya amintar da kai daga tsoro, Allah ya buwayar da kaya, Allah ya tsayar da kai ranan da ake jin kishirwa, rana mafi girma da ake jin kishirwa, Allah ya tsayar da kai a wannan rana. Wanda ya sa waɗannan suka amsawa Imamu Husaini alaihi salam ba dan karaba ta jini ba, ba dan tsammanin wani abu da za ka samu ba na ganima ko mulki, la, saƙo ne zuwa ga ƙafila ta imani. Ina waɗanda za su sayar da rayuwarsu ga Allah don addinin Allah ya tabbata. Ba abu ne mai arha ba, ba abu ne mai sauƙi ba. Hujjan Allah ya yi kuwa ya yi shela a irin gari kamar Makka, bai wuce fita da mutum 70 ba. Bai wuce fita da mutum 70 ba. Kun tambayi kanku, ya aka yi haka? Dan Fadima Zahra salamun lahi alaiha yayye kuwa a agaza mata, ga shi zai tafi, ga kafila zuwa aljanna, me son ya shiga tarihi ta babbar ƙofa, ya ce ya bi ni. Amma waɗannan ashabul Hussein salamun lahi alaihi su kaɗai suka bi shi. Ne yasa? Akwai wani khutba da Imam Hussein alaihi salam yayi a Makka. A maraitan da washe gari zai wuce, ya yi wannan hutuba wadda ya fayyace komai, wanda ya shirya kawai ya shiga a wannan kafila. Wannan yasa da yawa suka yi wa Allah rowan jininsu. Da yawa suka yi wa Allah rowan jininsu, cinikin da suka yi da Allah ya da su ba su sallama ba. A wannan rana Imam Hussein a maraicen da zai washe gari zai wuce zuwa a hanyarsa na Iraq, ya yi wani hutuba zazzafa yana cewa: خط الموت على ولد آدم خط القلادة على جيد الفتاة. Yace mutuwa ta sauka a bisa ƙirjin ɗan adam irin yadda tsakiya take a kan ƙirjin budurwa. Me Imam ke nufi da wannan? A ƙa'ida na badi'i me ake nufi? Abun mu mutuwa mummuna ce ko kyakkyawa? Abun mu muna ce mutuwa mummuna ce, abin tsoro ce, amma a gun Imamu Hussein kyakkyawa ce kamar tsakiya akan ƙirjin budurwa. Shine abin da sai nuna musu kyawun mutuwa akan hanyar Allah kamar tsakiya akan ƙirjin budurwa ne, ba mummuna ba ce. Wanda yake gudun mutuwa shine wanda bai aika komai ba a alƙiyamansa. Wani ya tambayi Abazar al-Ghifari radiyallahu anhu, ya ce wa Abazar al-Ghifari, me yasa muke gudun mutuwa, muke tsoronta, ko ba ka tsoron mutuwa? Yace abin da yasa mu ba ma tsoron mutuwa, mun roshe duniyar mu, mun raya lahirar mu. Ku kuma kun raya duniyar ku, kun roshe lahirar ku, kuna jin tsoron a ɗauke ku daga ginanne zuwa rusashe. Amma wanda ya shirya da Allah baya tsoron mutu. Domin ita wannan mutuwa, in akwai abin da bai kamata ɗa da ya tsoro ba, ce mutuwa. Inda dubara da kauce-kauce da noke-noke da iya da kaci sino da dubaru, wane ne kaga ya sha? Ta zo da lautan ta ya kai ya haɗa masa ko ta yi waye? Babu. Duk da aka yi sai mun tafi. An shirya ko ba shirya ba? Waye zo duniya sai da shirya ya sanarwa, aka raba takarda na sanarwa cewa ina nan da duniya, ku shirya. Waye? Tilas muka zo duniya, kai ka zo da kanka, tilas ka zo haka wajen fita wala tilas za ka tafi. Ka shirya ko ba ka shirya ba? Ina ruwanka? Duk ne ajali ne, in ya kai an ƙare. Ka shirya ba ka shirya ba, da za a je da kai. Ba abin da bai kamata ka da yi tsoro irin mutuwa. Duk a haka idan mutum ya fahimci wani aya ɗaya a Alƙur'ani, ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala. Billahi azim, duk duk bala'i, idan ajali bai ba a mutuwa. Ba wanda isa ya kawar da rayuwa ajali bai yi ba. Duk rinsi wallahi bai kai labari. Abin a hannun Allah yake, in ka yarda kake kawai, kar ka waiwaya.
Da Imam Husaini wannan huɗuba yake cewa wa ma aulani ila aslaf ishtiyaqi Yaqub ila Yusuf wa khuyyira li masra'un ana laqi. Yace abin da ya firgitar da ni ko ga cewa ba na jin shawaran kowa zan fita. Abin da ya firgitar da ni, ni ina da shauƙi irin shauƙin da Yaqubu yake da shi, irin shauƙin da Yaqub alaihi salam yake da shi a haɗuwa idan lokacin da ya rabu da Yusuf. Yaqub yana shauƙin haɗuwa da Annabi Yusuf. Yace irin wannan shauƙi nake da shi na yan haɗu da magabata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi da amirul mu'minin Ali da Fatima Zahra da Hassan al-Mujtaba salamullahi alaihi ajma'in. Yace irin da Yusuf yake shauƙin da Yaqub yake shauƙin haɗuwa da Yusuf, haka nake shauƙin haɗuwa da magabata na. Wa khuyyira li masra'un ala laqi. An bani zaɓi, an zaɓa min abuwan wani wurin da zan faɗi inda za a kashe ni, an zaɓa min kuma zan zo in haɗu da wannan wuri. Ashe ya fayyace mu mutane zai tafi ne ila shahada, zai tafi ne zuwa shahada. An zaɓa min wani wuri da za a kashe ni, zan tafi in haɗu da wannan wuri. Yace kai ka anni bi awsali taqatta'uha uslamul falwa, kamar gashi ina ganin masu na jeji sun kakkatsa ga ukuwa ne, kamar gashi yanzu ina ga abin yana faruwa. Bainan nawawi wa Karbala, a tsakanin Nawawi wa Karbala, kamar ga masu suna kakkatsa ga ukuwa na. Fayamla'anna minni akrasan jawafan, za su cika mini wannan wurin, wannan farfajiyar da waɗansu mahaya waɗanda ba sa da zukata. Su ne waɗanda Imam ya kira abidal umma, bayan al'umma. Me abidal umma? Inda kira su ya abidal umma. Abidal umma shi ne bawa yana da wani halaye hali. In za ka zauna da shi shekara 40 kana mai hidima, kana mai komai a rayuwa, daga ran da ka sai da shi ta hannunka, ka ba da shak na ka sallama ma wannan ya karɓa, duk da bulala bai miƙa maka, sai ya tafi shi ya manta. Yana hannun wannan yana miƙa wa mai shi kuɗi, kuma ya bar wannan ya koma wannan. Ya kira su abidal umma, ba sa da zukata, ba sa da dalili, ana sayan su da kuɗi. Sun zare takobi a fuskar ɗan Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. A wannan kutuba Imam yake cewa la mahisa min yawmin khutta bil qalam, babu marauda ga inin da aka zana da alƙalami. Allah ya ce za a kashe ni a wannan wuri, kuma zan je a kashe ni a wannan wuri. Ridallahu ridana ahlul bait, yardan Allah ita ce yardan mu iyalan gidan Annabi. In Allah ya yarda mun yarda, in Allah bai yarda mun yarda ba, ba ma yarda da abin da Allah bai yarda da shi ba. Nasbir ala bala'ihi wa yuwaffina ujura sabirin. Za mu yi haƙuri akan ibtila'i da jarabawan da Allah ya ɗora muna, domin Allah ya cika muna ladan masu haƙuri. Lan tashazza an rasul luhmatahu, wani nama na manzan Allah ba zai fita ba. Ni nama manzan Allah ne, Allah zai haɗa mu daidai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah salli ala Muhammad. Suke cewa bal hiya majmu'atun lahu fi khazirati al-Qudus. Duk wani nama na manzan Allah sallallahu alaihi za a tara wa manzan Allah shi a wani kaska, a wani gada, a wani kara na haske, domin idanuwan manzan Allah sallallahu alaihi sanyi. Wa yanzu bihim wa'adahu, kuma Allah ya zartar da alƙawarin da ya manzan Allah sallallahu alaihi. To nan ne Imam ya daga sauti a Makka ya ce ala, ku saurara, wa man kana fina bazilan muhjatahu. Ku saurara, duk wanda yake yi ya ba da rayuwarsa akan mu iyalan gidan manzo Allah, wa muwafina ala liqa'i Allah nafsu, wanda ya hankurtar da rayuwarsa ya yarda ya haɗu da Allah, Falyarhal ma'ana fa inni rahilun musbihan insha Allah. Yace duk wanda ya yarda ya miƙa rayuwarsa akan taimakon iyalan gidan manzon Allah, wanda ya hankurtar da rayuwarsa akan yin shahada, to ya tsira da tare da ni, lalle ni gobe da safe zan daga in Allah ya yarda. To wannan yasa a wannan cinikin duk wanda bai yarda ba da ya ba da rayuwarsa don kare jinin iyalan gidan manzon Allah, bai bi Imam Hussein alaihi salam. Duk wanda bai hankurtar da rayuwarsa akan yayi shahada akan iyalan gidan annabta, akan tabbatan addinin Allah, a wannan safiya bai raki Imam Husaini a wannan kafila, bai yadda ya bi Imam Husaini a wannan tawaga ta imani, tawagan da ke tunkaran mutuwa ala basiratin. Ala basiratin. Da haka daga wannan ranar da ya wannan huɗuba, al'amari ya fito ma kowa ne cewa ba za a tafi ne zuwa shahada ba, za a je ne kafa daula ba, ba za a je ne dan a samu ababuwa na duniya, a mamallaki abubuwa na duniya da abin da ya kama da wannan ba. Wannan ya sa magana akan mataimaka Imamu Hussein alaihi salam shine magana akan mafifitan mataimaka rutbatan. Idan ana maganan daraja a cikin mataimaka, mataimaka masu quality namba ɗaya su ne mataimaka Imamu Husaini alaihi salam. Su ne mutane mafi ɗaukakan mukami dan ne li'annahum qutilu fi sabilillahi ta'ala. La li'annahum qutilu fi sabilillahi ta'ala, bal ba dan an kashe su a hanyar Allah ba, domin kamin a kashe Ansar Husaini alaihi salam, ai abin da aka kashe a hanyar Allah tare da Annabi Rahmat sallallahu alaihi wasallam. Ya ake suka goyen can? Bal li'annahum fi maqta'i zamani. Sun samu wannan matsayi ne saboda sun samu kansu a wani yankin zamani qalla fihi nasir, mataimaki yayi kaɗan. Abin da ake fuskanta babba ne, amma tattalin da aka yi na fuskantar wannan abin kaɗan ne. Iza a ganar matsalo, ƙallar mafa'ar. In abin nema zan babba, masu agaji yan kaɗan suke yi, ba su da yawa. In kaga ana rige-rige, ana rige-rige, bonanza. Amma idan abin ya kai ana tafiya da rayuwa, kai zai faɗi ƙasa, al'amari na masu imani. Sai wanda ya sai da rayuwarsa ga Allah, sai wanda ya cewa wannan rayuwan an yi ta ne don ta kare addinin Allah. Saboda sai zama su sun ba da rayuwarsu ne a zamanin da mataimaka suka yi kaɗan. Wata hafa ta fihi nasu ala duniya. Kuma a wannan lokaci mutane na rige-rige zuwa ga neman duniya. Daga yatsa ɗaya za ka yi sai a baka. Ga suna wani ruwaya da ya kirkira guda aka ba shi riƙon Madina. Ruwaya guda ya kirkira ta aka ba shi riƙon Madina. Ya shigo garin Madina yana boye boye. Ko a daruro wanda ke aiki a ya wanke, ya yi wankin tufa, ya wanke, ya yi ɗori da sauransu, a bashi tuwo. Amma da ya kware wajen kirkira hadisi, aka ba shi riƙon gari gaba ɗaya. Har ma yakan hau abin nan nashi, bawan Allah, wannan lokaci babu jiniya. Sai yana buga kafa yana a cikin kasuwa na ku jaye Amir ya zo, ku jaye Amir ya zo. Abin da ake so kawai ka ɗaga hannu yatsa kaɗai ka faɗi wani abu. Idan ka faɗi wannan abin, ka ƙirƙiri hadisi ne, ko ka yarda ka ƙi ahlul baitin nubuwa, ka yaƙi ahlul baitin nubuwa, za a buɗe maka kafafe na arziki na rayuwar duniya, mulki da dukiya, komai za ka samu. A daidai irin wannan lokaci suka bar komai a bayansu, Yazidu na buƙatar su, amma ba su yadda su sayar da lahirarsu da duniya ba. Sun samu wannan ne saboda su baƙi ne kuma babu wanda ke ɗaya da su. Suna cikin al'umma, amma baƙi ne a cikin al'umma. Dan ne a wannan lokaci suna ɗauke da imanin da duk a wannan al'umma ba mai irin wannan imani ne. Su guraba ne a wannan lokaci.
Babu wani mutum da yi muwafaka da su Ansarul Hussein akan wannan manhajin nasu sai su kaɗai. Babu wani wanda ya mika wuya da wannan manhaji nasu. Mataimaka Imam Husaini sun rabu da waninsu daga duk wasu mataimaka, don me? Sun san za su tafi zuwa shahada ne. Suna da yaƙini cewa ba za su wanzu ba a wannan rayuwa in sun bi Imam Hussein alaihi salam, amma suka raka, suka shiga tawagar imaminsu, suka hankurtar da rayukansu akan su haɗu da Allah, suka saka silke a saman zukatansu, suna ma junansu bishara da abin da Allah ya aje ma waɗanda suka taimaka wa ɗan annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna rige-rige akan su yi shahada, sashen suna masashi wasiya da cewa duk bala'i, duk rinki, duk kunci, mu tsaya a ƙarƙashin wannan imami, mu kare shi, rayuwar mu fansa gare sa. Dan faɗi masu harari salamun lahi alaihi. Suna buri da ɗayansu na da hiye da jiki ɗaya, da ɗayansu yana da hiye da rayuwa ɗaya, da sun miƙa wannan rayuwan akan hanyar Allah domin su yi kariya da shugaba na gaskiya akan yaƙini, suka ba da jininsu, suka rungumi ajali, idanuwansu ya rashin bacci, rayuka jikunkuna suka wahala, suka yi wani dogon tafiya domin su cimma ajalinsu. Ga wasu a tare da manzan Allah sai zama wani za a je Tabuka, zangon Tabuka bai kai zangon da Imam Hussein alaihi salam ya yanke daga Makka zuwa Iraq ba. Amma suka Allah kuma ya kula sa cikin Qur'ani. Ya ce uzurin suka ba da ƙarya suke yi, zangon yan musu nisa. Malam, ka kalle da za ka sa takalma ko ka hau taguwanka ka kama tafiya, a ce sai dai ka san za ka kashe ka, to ba sai ka zama ka san ba. In banda imani da yarda da Allah, mun ji rauta su zai zaman su, amma suka sallama ma Allah subhanahu wata'ala. Domin ya bayyana gare mu mu gane girman wayannan mataimaka Imam Husaini alaihi salam, su ne wayanda Imam Husaini alaihi salam yake faɗa a haƙƙinsu, ya ce wallahi ma ra'aytu ashaban ka ashabi. Yace na rantse da Allah ban taɓa ga mataimaka ba irin nawa. Na rantse da Allah ban ga abokani ba irin nawa abokani, ba ni irin nawa abokani. Abin tambaya a nan da Imam yake rantsuwa ga Allah, Imam Hussein alaihi salam ba ya san manzon Allah da sahabbai ba? Imam alaihi salam yana rantsuwan kafara ne, hasha wa Allah. Me yasa ya rantse cewa babu bai san yake wallahi ma ra'aytu ashaban ka ashabi, na rantse da Allah ban ga sahabbai ba kamar sahabbai na. Me yasa? Ya san suwaye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, kuma ya san sahabban Amirul Mu'minin Ali, kuma ya san sahabban Imam Hassan al-Mujtaba salamu alaihi alaihi. Da haka da ya dora su a bisa mizani, sai ya lura da cewa gaba ɗaya sahabbansa sun da yawan sahabbai. Dan ne Alqur'ani khairu shahid. Duk wanda ya shiga tawagan manzon Allah har ya tafi ya ita da annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, bai tafi ba sai da ya tsora hannunsa akan manzon Allah, yana mai mubaya'a ga manzon Allah akan rayuwarsa fansa ga rayuwar manzon Allah, ba gudu ba ja da baya, sai dai kai ya faɗi ƙasa. Amma lokacin da aka je ne yawmu taqa jama'an, mai Alqur'ani yake faɗa mana kamar a wannan ranar da ya faru, Allah ya ba mu labarin wa'yansu da wayannan sahabbai. Allah ya ce inna alladhina tawallaw minkum yawma taqal jama'an inna mastazallahum ash-shaytan bi ba'd ma kasabu. Lalle wayannan da suka juya daga cikin ku, ashe an yi ne, an yi gudu a gaban wa annabi rahama, shine komanda, amma aka samu wayansu suka juya suka bashi tsakiyar makiya. Da gaske da rayuwarsu da ta manzo Allah, waye kuke na abunsu?
Allah, sun warware alƙawarin Allah, sun warware. Sun warware mubayi'an su ga manzon Allah ko ba su warware ba? Sun warware. Ga Alƙur'ani yana faɗa mana sun juya. Ka kalli yadda mutum iya zahiri ko ba haushi ke iya ganin haza jagoran yaƙi manzon Allah. Billahi alaikum, wanda ya juya bar annabi tsakiyar makiya, to kuma yanzu wani jagora ya kamata shi shiga gaba ya samu sabaki, wani jagora ne? To idan ko wannan sahabin yana iya gudu ya bar annabin rahama a gaban makiya, shi sahabin Imamu Husaini alaihi salam ya ba da rayuwansa akan kare dan Fatima Zahra salamullahi alaihi, da shi wannan sahabin waye waye? Allah subhanahu wataala ya ba mu labari daga irin wa'annan. Allah ya ce wa laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunayn iz a'jabatkum kasratukum falan tughni ankum min Allahi shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Banda wancan gudu da Allah ya bai musu, Allah ya faɗa mana ranar Hunayn. Allah ya ce na lalle Allah ya taimake ku a wurare masu yawa da ranar Hunayn, lokacin da kuka yi mamaki da yawan ku. Amma wannan bai wadatar da ku ga Allah ba da komai. A wannan rana ƙasa ta yi muku kunci, ana rige-rige, wannan ya kauri wannan, wannan ya faɗi ya warkaɗa, ana gudun tsira. Summa wallaitum mudbirin. Allah ya ce sannan kuka juya kuna masu ba da baya. Idan sun kare gudu ko su kare ba, sun warware mubayi'arsu da alƙawarin da suka yi wa Allah subhanahu wata'ala cewa ba za su juya baya ba. Har yau Allah ya kuma ba mu labari a suratul Ahzab. Allah ya cewa lokacin da makiya suka zo muku ta saman ku da ƙasan ku, lokacin da gani ya gusa saboda tsoro da firgici, zukata suka kawo iya maƙogaro, kuna yi wa Allah mummunan zato. A wannan lokaci ne aka jarabci muminai, aka girgiza su girgizawa mai tsanani. Amma a wannan rana Allah ce lokacin da munafukai suke cewa da wayanda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya, suka ce kai, ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Wallahi babu abin da Allah da Annabi suka muna alƙawari ba sai ruɗu. Sun kai mu sun baro kawai, sun ce za mu yi nasara, ina nasara? Haka suka dinga faɗa, slogan din su kenan a wannan rana. Ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Kai ma da sai bi Allah kawai iya da rayuwarka, sun kai mu sun baro wallahi. Kawai ya ruɗe mu, mun dagalo danja za a halaka mu. Ya ce Allah zai taimaka, ina taimakon? Suka dinga ƙwace wa mutane amara. Su ne mafi haɗari samun irin waɗannan mutane a cikin mujtama, a cikin tafiya. Wallahi gwanda ajalin su ya riske su kamin ibtila'i ya zo muku. Babban bala'i ba maƙiyi ba, mai kace ma hanzari tare da kai. Wallahi ya fi maƙiyi haɗari. Kana iya tunkarar maƙiyinka, bal yalla maƙiyin ma ya kace, amma na gehen kai cusa ma tsoro. Ka suka wuce shi kenan ka lalace, al'amari ya lalace, maki sai daga baya ƙarfafa a kanka. Wannan shi ne hudurar mutum ya zama ba a kan basira ba a kan al'amarin. Propaganda za a dinga saka ma juna kullum, ana da kanku kuna ya kanku, kuna cusa ma kanku tsoro. Maimakon kullum maganar mu na za mu yi nasara, kullum maganar mu ba za a iya ba, sai kuna ana nuna mana za a iya muna, za a muna, za a muna, har yadda za a muna. Daga nan kuma sai zuciya ta kare. Idan zuciya ya kare kuma shi kenan gangan jiki ba ta da abin da za ta yi, domin sarki ya zauna. A lokacin da sarki ya ji tsoro ta bakin wani mawaki na gari na ce sarki ya ji tsoro na ranar yaƙin talaka, magana ya fara. Halas shi kenan. Duk kuzarinka da kokarinka in dai da gaba matsalar ya katse, ko aka samu daga cikin sojojin akwai wani wanda yake munafiki ne, matsoraci, ya dinga cusa muku tsoro, shi kenan za ku zauna. To haka wa'annan suka dinga faɗa, suna cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Kuma Har aka samu a cikin wayannan sahabban na manzon Allah suna cewa ya ahla Yathrib la muqama lakum, ya mutanen Madina babu wurin zama gare ku, al'amari ya lalace gaba ɗaya an zagaye ku. So kawai farfaganda suke makiya, suna cikin tsoro a cikin zukatan makiya. Har yau ku koma kai ku yi ridan wannan ba abin da za su iya kare ku, ya kai ko ya baro. Allah yake ba mu labari ce a wannan ranan akwai manzo suna neman izinin manzon Allah, suna cewa manzon Allah muna so mu dan koma gida mu dan yi kakkanta yanayin gidan, babu kariya, a buɗe yake. Allah yake cewa ƙarya suke, gudu suke so su, ƙarya suke, gudu suke so su. Billahi alaikum, wanda ya yi gudu a gaban manzon Allah, to kuma a gaban wani imami zai tsaya ya kare shi? Ashe muna iya gane abin da yasa Imamu ke cewa wallahi ma arabtu ashaban ka ashabi, na rantse da Allah ban san wasu sahabbai da suke kama da sahabbai na ba. Alƙur'ani Allah ya faɗa muna akan haƙƙin wayannan sahabbai, Allah ce wa laqad kanu ahadullah min qabl la yuwalluna al-adbar wa kana ahdullahi mas'ula. Sun kasance ba sun yi ma Allah alƙawari ba za su juya baya ba, har ce mu baya cewa sai dai a kashe tsohuwa akan akushinta. Rayuwar fansa gare ka ya Muhammad Rasul, ya Muhammad Rasulullah. Amma a hakan suka warware wannan alƙawari. Allah yake sun yi ma Allah alƙawari kafin a zo irin waɗannan wurare cewa ba za su juya baya ba, alƙawarin Allah abin tambaya ne, amma kuma sun juya baya. Suka bar manzon Allah a tsakiyar makiya. Idan ana buƙatar sahabbai masu quality, babu sahabbai irin na Imam Husaini alaihi salam, babu irinsu. Imam alaihi salam wannan rantsuwa da yayi rantsuwa ce wadda kubutatta, domin babu waɗansu sahabban irin waɗannan waɗanda suka tafi suka karɓa jininsu ya zama fansa ga ɗan annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa alihi, suka miƙa rayuwarsu domin tsirar addini, suka rabu da masoya, suka rabu da ‘'ya'yansu domin su samu yardan abin ƙauna na gaskiya shine Allah subhanahu wa ta'ala. Daga kada ake magana akan Ansarul Husaini alaihi salam, ana magana ne akan himma da ƙwazo da ɗaukaka da dukunkuna waɗanda suke ɗarkaka da zukata masu wushu'i da idanuwa masu zuban hawaye da dalili rayayye da tunani lafiyayye da imani ƙaƙƙarfa da juriya da tabbata da himma da ƙarfi, duk sun tattara a cikin mabiya Imamu Husaini salamun lahi alaihi. Daga mabiya Amr ibn Hajjaj a filin Karbala da ya kalli haɗarin sahabban Imamu Husaini alaihi salam, yadda suka jajirce a wajen kare imaninsu, ga tsinin masu, ga takubba sama ga mutum 30,000 da wani abu, ga su tamkan an zagaye su sun koma ‘yan cakwat a gaban wannan runduna, amma zukatansu ba su karya ba. Yake ce masojojinsa, a tadaruna man tuqatilun? Kai, na ga kuna son ɗauka al'amarin da wasa, wai kun sa shi ya ɗani tuqatiluna fursanan Misr. Yace wallahi gwaraza ne na birane suka haɗu a nan gaban wa ahlul basair, kuna yaƙan ma'abota basira ne, ala basira suke bin imanin su, ba ya yaudarar su da dukiya, ba ya yaudarar su da mulki, ba abin da zai juya da su sai dai a shekar da su kan Imamu akan basira suke. Ba su rure ba, ba a rudar da su ba. Shi babban haɗari shi ne a rudar da kai daga jagora. Ka samu matsala, ka samu matsala shi ke. Sai ke ce musu, to kuna Suke ma'abuta basira, qauman mustamitina, mutane ne wanda su kawai da su kashe su. La yabruzu ilayhim ahadun minkum illa qataluhu. Wallahi in kuka musu wasa a haka, babu wanda zai yi fito na fito da ɗayan sun kashe shi. Wallahi law lam tarmuhum illa bil hijara la abatumuhum. Ga ɗan kaɗan ko da gurin kije kuna ya kashe su, amma da za su muna matsala. Idan Amr bin Hajjaj makiyi ne, amma ya yarda da basala da jajircewa da juriya irin da sahabban Imamu Hussein alaihi salam, har ya kira su gwarazan birane. Babban magana in muka karanta sarƙa ta addu'ar Imamu Zainul Abidin salamun lahi alaihi daga Allahumma sabbit li qadama sidq indaka ma'a Husayn wa ashabi Husayn allazina bazalu muhjahum duna Husayn. Kana da karamar magana ce imami ya dinga addu'a, hujjar Allah ya dinga daga hannuwa yana addu'a, yana roƙon Allah subhanahu wata'ala akan Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mai da cinyarsa na gaskiya tare da Hussein da sahabban Imam Hussein. Wani mawqif da wannan sahabbai suke da shi da har imami ma'asum yake roƙon Allah ya bashi irin wannan, yake ta gaba irin wannan matsayin nasu. Mukami ne ba dan ƙarami ba. Mun ta'amul akan wannan kalma, akan wannan fakara na addu'a. Mun ta'amuli akan wannan fakara na wannan addu'a ne. Allahumma thabbit li qadama sidq عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين. Akwai abin da aka yi da imami ma'asum yake roƙon Allah akan ya bashi wani matsayi irin na waɗannan sahabban Imam Hussein alaihi salam. Idan wannan yana nuna muna fahim abararul akhyar, su ƴaƴa ne na gargaru zaɓaɓɓu الذين جاء وصفهم على لسان إمام حسين عليه السلام، wanda sifarsa ya zo a bisa harshen Imam Hussein alaihi salam ke cewa fa inni la a'lamu ashaban awfa wala khayran min ashabi wala ahlu bait abar wala awsa min ahli baiti. Yace lalle ni ban san wasu sahabbai mafi cika alƙawari ba, ba masu saba alƙawari ba, wa'inda in tafiya ta yi nisa suka rage caji. Akwai masu cajin su rage yaki in tafiya ta yi ba su da jibi. Ka san tafiyar sahara ba a yi da kare, baya tafiyar sahara. Akwai da in tafiya ta yi nisa za ga a hankali suna rage caji har sai sun koma akan katifa sai kwanci su. A nan kuma suna da uzuri dubu da za su ba da na motsewa, suna da uzuri dubu wanda za su gabatar. Ina fata ku ce me yasa ba sa ala basiratin, ba kan basira suke tafiya. To sai mana ke cewa ban san wasu sahabbai mafi cikawa waɗanda suka faɗa suka cika. Ka san Allah ya ce wala nabal wannan akhbarakum, duk abin da ka faɗa to Allah zai jarabta. Akwai wasu abubuwa kwara biyu suna da haɗari, amma ɗaya ya fi haɗari. Akwai aiki, akwai ibtila'in da Allah ke mabawa akan aiki, akwai ibtila'in da Allah ke mabawa akan harshe. Allah ya fi jarraba bawansa akan harshe daga abin da ke aikatawa. So da yawa bawa zai ci gaba da wasu ayyuka yayi tai yayi tai, Allah ya daga mai kafa ya ƙyale shi. Amma sadda ya furta wata magana, ita wannan magana Allah bai yafe, bai ƙyale sa, sai ya kawo mai jarabawa da ibtila'i, ya ga da gaske yake yi akan abin da ya faɗa. Kowane mutum ya tambayi kansa takensa da abin da yake faɗa a baya da yau ɗinsa, na ji sautin ya yi ƙasa, me yasa sautin ku ya yi ƙasa?
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا الزكزاكي، هيهات من الذلة.
Billahi alaikum, kun karɓa masa da gaske? Allah ce zan jarabta abin da kuke faɗa. Wala nabluwanna akhbarakum. Zan jarabci abin da kuke faɗa.
To kuma yanzu lokaci ya zo da Allah ke ibtila'in ku ga abin da kuke faɗa. Lokaci ya zo ya rage wajen mutum ko ma ya fi dama ko ya dawo. Amma hanyar miƙaƙa ce kuma bayyananna ce, ba tudu ba rami. Sai Imam yake cewa ban taɓa ganin iyalan gida mafi ɗa'a da biyayya mafi sada zumunta ba daga iyalan gidana. Kowanensu sai da ya nemi su bi duhun dare su gudu. Me yasa Imam ya zaɓi duhun dare? A ɗabi'an ɗan adam Allah ya sa ɗan adam yana da kunya, yana da kunya gariza ce, amma ita kunya a idanuwa take. Wannan yasa wanda bai gani bai cika jin kunya ba. Afuwan wannan muna ina ba ina abin gaba ne. Wanda bai gani bai cika jin kunya ba. Abin da kai zaka ji kunyansa shi bai ji, dan hasa inda ake jin kunya ido ne, ba ji ba ne, ba taɓa ba ne, ido ne. To shi bai gani da ka bai jin kunya. Wannan yasa a adabin Islam an hana ka tafi cikin duhu ka ce wa mutum, ka ce ma dan uwanka imin kaza cikin duhu. An gane? A cikin duhu, in ka tafi cikin duhu kaga ba ka kunya, asira ba ta kama. Za ka iya nema mai abu mai wahala a rayuwarsa ka ce ya maka. A tafi ido na ganin ido akwai asira. Wannan adabu ne na musulunci. Sai Imam ya ce ku riki wannan dare ya zama muku taguwa, ku filale idan kuna jin kunya ta, kowa ya bi nan ku gudu. Ba su tafi ba. Dan me? Suna ala basira, suna ala basira. Amma yana ma buƙatar ya samu wani gajeren sako ma a ce an ce kowa ki zama ne shi ba ga shi faɗa ba. Shi ne da yawa yawa abin da wasu ke jira. Saboda haka wayannan sai Imam ya ba su dama su fulale, amma ba su tafi ko'ina ba. Saboda akan basira su kuma sun bayar da rayuwarsu ne akan hanyar Allah subhanahu wataala. Wannan ya nuna cewa ashe ba za a samu sahabbai ba a baya ko a yanzu ko a gaba waɗanda suke kama da sahabban Imamu Husaini salamullahi alaihi. Wannan yasa suka zama abin buga misali a wajen jarunta. Akwai wani daga cikin sojojin Yazidu, wani mai tir da abin da suka aikata, ya ce ku gargada ba kunya, ku sama da runduna 30,000, ku jira wasu mutane 70 da wani abin ƙwarori. Kun yi kunya, kuma ku ce kun yi yaƙi, wannan yaƙi ne. Ya ce masa ka a darasin janadila, karin magana na Laraba, ya ce bakinka ya ciji duwatsu. Annaka law shahadta ma shahadna, lalle kai ɗin nan da ka halarci abin da muka halarta, la fa'alta ma fa'alna, da ba ka da zaɓi illa kai abin da mu ma muka yi. Sarat alaina isaba aydihim ala maqabid suyufihim. Yace baka sani ba, wata ƴar jama'a ce, wata jama'a ta zaburo muna, kowane su hannunsa damƙe da takobinsa. Kal wusudu dariya, kai ka ce su zakoki ne. Taqumul fasad, suna karya jarumai yaminan shimalan, dama da hagu. Wa'annan mutanen suna jefa rayuwarsu akan mutuwa. La taqbalu al-amana, ko ba sa karɓa amana, ko ka ba su rayuwarsu, su imanin su kawai. Wala targhabu bil mal, ba ta kwaɗayin dukiya, balle mu bata a zauna a aiko. Wala yahulu ha'ilun bainaha wa bainal maniyya, ya ce duk wani shamaki da kandagarki bai gita mun tsakanin mutuwa kawai suka bida. Aw istilai ala al-mulk, ya ce ko dai su mutu ko su zama sun mamaya kan mulki, sun zama halifa, imamin su ya zama shine halifa. Falau katabna anha ruwaida, ya ce da a kaddara mu ɗan yi jinkiri kaɗan mu dakatar da yaƙi, la'atat ala nufus al-askar, ya ce wallahi duk waɗannan jaruman sai sun kashe su.
Duk rundunar nan namu sai a kashe su. Bi a zafi da ya ce bincikarta, ya ce inda mun daga kafa mun ɗan yi jinkiri kaɗan, ya ce wala da sun kare mu. Ba ma kunna fa'ila la abba laka, ce kai ba ka da uba. Me kake so mu yi? Wannan ne shaida yake ba da ko akan ne jarunta da jajircewan suwa sahabban Imam Husaini salamullahi alaihi, waɗanda maƙiya sun faɗa, imamin su ya faɗa, a'immatul athhar salamullahi alaihi sun faɗa, tarihi ya tabbatar da in ana maganar jarumai waɗanda suka shiga tarihi ta babbar ƙofa su ne sahabban Imam Husaini salamullahi alaihi. Sa'id bin Abdullahi radiyallahu anhu al-Hanafi yana daga cikin ansar ɗin Imam Husaini alaihi salam. Lokacin da Imam Husaini ya ga an zagaye su, ya musu ya nemi su koma su tafi yanzu, ce ni ake nema, duk inda ke sai sun kamo ni sun kashe. Sai suka ce masa, sai ya ce ma Imam: la nukhulika hatta ya'lamu Allah anna qad hafazna ghaibata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Yace wallahi ba mu barin ka, muna nan tare da kai har sai Allah ya san cewa mun kare fakuwar manzon Allah a cikin sha'aninka.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا الزكزاكي.
Suka ce wallahi, ya ce wallahi law alimtu anni uqtal, na rantse da Allah da na san cewa za a kashe ni, summa ahya, sannan a rayan da ni, sannan a ƙone ni, a sheƙe ni, a mini wannan so 70, ma fara katuka, wallahi Imam ban rabuwa da kai hatta alƙa himami sai na da ajalina.
صلوات على محمد وآل محمد.
Yace fa kaifa la af'alu zalik, dan ba zan yi haka ba, wa innama hiya qatlatun wahida thumma al-karama allati lan tiba'a laha abada. Yace dan ba zan yi haka ba, kisa guda ne ba za a min kawai, amma zan samu daraja da ƙarancin da bai da iyaka har abadan zamani. Ya saba hani'an lakum ya ansar Husayn. Haka bare wanda shehi ne na ƙurra'in Kufa, masanin fiqh ne, ya bi Imamu Husaini alaihi salam. A lokacin da Imamu yana tausaya musu, yana ba su dama su sulale su gudu su tsira da rayuwarsu, ya ce ya bani Rasulallah, ya ɗan manzan Allah, laqad manna Allahu bika alaina, lalle Allah ya yi maka baiwa a kanmu, an tuqatil bai an nuqatila bayna yadayka, za a kashe mu gaban ka, fa taqda fika a'da'una, danka za a kace gaban uwanmu, summa yakunu jaddak summa yakunu jadduka shafi'una yawm al-qiyamah, sannan kakanka zai zama wa mai ceton mu ranar kiyama. Mun ji, mun yadda, mun karɓa, mutuwa ta zo ga mu. Haka wayannan jajirtattun sahabbai al'aufiya, ba mayaudara ba, ba masu faɗa a harshen baki ba, suka faɗa a haƙƙin imamin su Imamu Husaini salamun alaihi. Zuhair bin Qayn radiyallahu anhu, lokacin da ya ji Imamu yana neman su sulale su gudu su tsira da kawukansu, ya ce wallahi wajidtu anni qutilt, ya ce da Allah nake rantsuwa, na so a ce an kashe ni, sun nushur, sannan an rayar da ni, sun makutin, sannan a koma kashe ni, har a kashe ni har so 1000. Yace wa anna Allah yudafi'u bi zalika al-qatl min nafsi, ya zama cewa Allah ya sa ni ni ke karewa rayuwata ta kare rayuwarka. Yace ina fatan hakan ya faru, wallahi in hakan zai faru a kashe ni so 1000, Imam ba za ni barka ba. A wannan lokaci yake cewa ya bana Rasulullah, mun ji abin da ka faɗa. ولو كانت الدنيا باقية وكنا فيها مخلدين Da a kaddara ce duniya za ta wanzu, kuma mu ɗin nan abin dawwama ne a duniya, la asarna nuquda ma'aka ala al-iqama. Yace wallahi da mun zaɓi mu zabura tare da kai, mu cimma ajalin mu tare da kai akan mu zauna a duniya din dawwami. Irin wayannan suhur wanda shi ne aka tura ya fara haɗuwa da Imam Husaini alaihi salam. Hurru abin da yake ci Hurru ya tuba a wannan halin, Allah ya saka ma Hurru ƙaunan Fatima Zahra salamullahi alaiha. Hurru na da tsananin ƙaunan Fatima Zahra salamullahi alaiha. Amma so da yawa mutum yakan mance wani mawqif, yakan zo ma wani mawqif akan halin gafala irin na ɗan adam, sai ya samu kansa a wani mawqif wanda wannan mawqif ba koyi ba ne gare sa, yalla ma an faɗa mai shi, balantana a shi na da ƙaunan Fatima Zahra salamullahi alaiha. Zan ba da misali. Lokacin da Zubair ya yi mubaraza a Imamu Ali alaihi salam a hili a yaƙin raƙumi na Basra, ya ce a kira masa Zubair. Zubairu ya fito, Imamu Ali ya fito, suka je da dawakai, sai da kanun dawakan su suka yi haka. Ya ce masa zan tuna maka abin da manzon Allah ya faɗa maka. Ya ce wa Zubair bin Awwam, ya ce kana tuna ran da ka ganni ina tafiya ka yi murmushi, kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kace lalle Ali yana da tamaka. Yace Ali yake bashi labari, sai manzon Allah ya murmushi, yace rabu da Ali, ba girman ka yake ba, amma ka sani ya Zubair, akwai ran da zaka je gaban Imamu Ali kana mai zalunci gare sa. Zubair ya ce Allah na shaida annabi ya faɗa min Ali alaihi salam ce ga rana. Yaman Yaman ya ce to ga rana. Daga nan ya juya dokinsa, ya ce ba zai yaƙi ba. Ɗansa Abdullahi ce a wallahi tsoro kace. Ce wallahi dogon takobin Bani Hashim ya ba su tsoro. Haka ya baro filin daga, Ibn Jarmuz ya kashe shi akan hanya. Wani labari ne mai zaman kansa, na ba da shi akan mahallin shahid. Hurru yana da tsananin kaunan Fatima Zahra salamullahi alaiha. Akwai wani kwankwasa da Imam Hussein alaihi salam ya masa. Wannan shi a sirrin tsira Hurru radiyallahu anhu. Lokacin da suka kama jayayya da Imam Hussein akan ba za ka tafi ba za ka dawo ba, Imam Hussein ya yi amfani da wata kalma, ya ce mahurru la umma laka. Ya iza ta ne risala zuwa ga Hurru. Hurru na jin wannan kalma bai da uwa, sai fara tunanin shi wanda ke magana shi dan waye. Hali ne ai in ka faɗi wa mutum salil fata wasu anil jawab, tambayi saurayi ka jira ansa. Da in ka faɗa ka saurari kai ma me za a yi, me za a faɗa ma. Yanzu Imam Hussein alaihi salam ya ce masa baka da uwa, a ɗabi'a ne zai yi rajatul fi'il. Lokacin da ya yunkura sai tana kai dan Zahara ne gabana. Daga nan azama Hurru ta warware. Yanzu abin da yake nema hanyar tuba da tsira. Daga nan ya fara takai takai kada Allah ya kawo mai kadarar da zai hallaka addininsa ya tsiyata har abada. Daga nan ya tsaya cewa Imam, to yanzu abin da za a yi, lalle uwarka ta fi uwata, kuma na gane, amma yanzu ka zo mu haɗu akan wani ra'ayi, ka bi hanyar da ba ta maida ka Madina ba ta kai ka Iraki har al'amari ya zo. Amma daga wannan rana Hurru bai iya kwana, bai iya bacci bar idanuwansa. Yanzu shi ne ya jawo rundunar yaƙi ya kashe ɗan Fadima Zahra salamu da asahara la ya Hurru, haka rayuwar take faɗa masa. Me za a baka? Me za ka samu? Wata irin tsiya ce? Wani irin asara ne wannan ya Hurru? Wannan ya sa ya ce wa Imamu Husaini alaihi salam akwai damar tuba, ya ce ƙofa ku da take ku. Daga nan Hurru ya canza sheƙa, Da yana layin auliya shaitan, yana layin a'da Allah, ya barra daga masoya Allah. Daga nan ya kulle sabuwar wula'ansa, ya zama ya cika wula'ansa ga auliya Allah, ya barra daga auliya shaitan, ya rabu da maƙiya Allah, maƙiya iyalan gidan manzon Allah. Daga nan ya shiga a wannan kafila wanda shiga tarihi ta babban ƙofa. Ina ji kamar lokaci yana kawo jiki, alwakatu ka sa'a a nan zan dakata insha Allah. Minti 9 a cike su kenan, jayyid insha Allah. Daga nan sai Hur sai ya ce wa Imam Husaini alaihi salam, hal min tauba, yalla akwai daman tuba? Imam ya ce masa na'am, ƙofar tuba buɗe take a Hur. A nan ne Hurru ya haɗa al'amarinsa gaba ɗaya, ya maida shi zuwa ga Allah. Inaya ilahiya ta riski wannan bawan Allah, ya samu kansa ya fito yana da cikakken wilaya da shaiɗan, ya fito a cikin rundunar shaiɗan, amma inayan Allah ta riske sa, ya canza a cikin ƙanƙanin lokaci, ya koma a cikin ibadur Rahman, ya koma mai kariya da difa'i ga auliya Allah, akasin da yana kare Banu Umayya makiya Allah. Amma me ya kai wannan al'umma, waɗannan mutane suka samu irin wannan? Me yasa? Abin da yasa, suna ala basiratin min amrihim, suna akan basira na al'amarinsu. Akwai lokacin da ɗaluta, Banu Isra'il suka addabi annabinsu ya tada musu sarki, ma'ana komandan da za su yaƙi. Ya ce a Allah ya ce ba za ku yaƙi ba ko da an tada muku. Suka ce me yasa ba za mu yaƙi ba? An kore mu daga gidajen mu, an ƙwace ƴaƴanmu da abin da ya kama da wannan. Sai Allah ya ce musu na tada muku Ɗalut ya zama ne sarki gare ku. Suka ce ya ne zama sarki? Suka kawo iskaliya akan kiyada ɗinsa. Yace Allah ya zaɓe sa akan ku, ya ba shi ilimi, ya ba shi ƙarfin jiki, ku bi shi. Ɗalut ya ja wata babbar runduna, amma da ya zo da wannan runduna sai Allah sai ce musu, ya tara sai musu kutuba, ya ce inna laha muftaliqu bi naharin. Allah zai jarabce, lalle Allah zai jarabce ku da wata korama. Duk wanda ya sha wannan korama baya daga sojoji na, ba zai iya yaƙi tare da ni ba, sai wanda ya kamfata kaɗan, to shi za mu kai labari. Malam, ka san duk abin da Allah ya ɗora mana ibtila'i, ba wani abu wanda ba ibtila'i ba. Komai na rayuwa ibtila'i ne, komai na addini ibtila'i ne. In za a kale ka kai zaman ka baka ibada, haka rayuwa take. Da Allah zai aiko annabi, sarki mai kuɗi, ni a matsala dan kaji shi. Ina rigima take a aiko makiyayi inda sarki a ce ya ce ma sarki bi shi? Ana rigima take. Amma inda za a aiko babban mai kuɗi, mai mulki, ya zai tsaye ce ya ko jama'an Sokoto, ni Allah ya aiko ni, an zan ba su kuɗi. Me ya ga dama a ɗabi'a ai ana bin irin wannan. Amma matsala makiyayi ya kawo da sanda kiyo ya ce ma sarki kai Allah ya aiko ni ka bi ni. Akwai ibtila'i ga dukkaninsu. Shi wanda an ka aiko Allah ya aiko ibtila'i ne gare sa. Ibtila'insa a matsayinsa irin wannan ya taka a fada ya ce ma sarki bi ni. Wannan ibtila'i ne malam, ba kan magana ba. Ibtila'i ne ga wannan sarkin, shi kalli irin wannan a ce ya ce bi shi. To komai ibtila'i ne, to sai Allah ya jarabce su da ni korama. Ko da aka zo wurin an ji kishi, an galabaita, amma fa ga abin da Allah ya ce. Kash malam, ai ana fadawa tsakiyar korama, sanyin ruwa ya ratsa su. Malam, aka sha ruwa aka yi tafi. Sai ɗan kaɗan suka ɗan kamfata suka sha. Suna tsallakewa, waɗanda suka sha wannan ruwa suka ce kai, la taqata lana al-yawma bi Jalut wa junudi. Wallahi yau ba mu iya yaƙi da rundunar Jalut. Saboda ne sun saba ma umarnin ne jagoransu.
Zuciyarsu ta yi ne ta kare. An musu jarabawa sun yi fashal, ba su ci jarabawa ba. Ba su ci jarabawa ba da aka musu jarabawa. So daga wannan sai yasa suka zama ne a cikin wannan jagoran ya iya yaƙin makiya da su? Bai iya yaƙin makiya da su ba dan ba sa ala basiratin min amrihim. Inda suna ala basiratin min amrihim da sun yi da'a ga jagoransu. Shi soji na gari shine mai biyayya abin da jagoransa ya fara masa. Ba mai shafi mai jiwa daga shafi ba iba daga kare da doki banzaye da yohi kowa ma wada ne sai ya ɗauka. Ba a kai labari da irin wannan. Wanda kawai yake kai labari shi ne wanda yake tsayawa ga ni aka faɗa masa. Da haka sai wannan rundunar Talut asalin wannan rundunar ta kare ya zan bai iya cin nasara da ita ba. Sai suka ce ba sa iyawa. Amma ashabul Husayn, ashabul basair, su suna da basira da al'amuransu. Daga irin wannan misalai da za mu ba da, muna ba da misali da mutanen Annabi Musa alaihi salam lokacin da aka je za a yaƙi Amalika, za a yaƙi wasu ƙarfin mutane ne ɗan ƙara ɗan ƙara. Allah ya su yaƙi bani Isra'il su yaƙe su. Allah ya musu alƙawari za su yi nasara. To da aka zo amma aka sharaɗi da ƴan leƙen asiri duk abin da so gani su yi shiru su faɗa wa Musa da Harun. Hai malam, ai da suka leƙo suka gano wasu dankara dankaran ƙarfi madaka gare. Malam Musa shi kansa alaihi salam labari ya ji ga wasu. Kamin waɗanda ya aikan su zo gaba ne labari ya gama haɗe bani Isra'il, wallahi kwata ba mu shi. Wallahi wasu tiƙa-tiƙan mutane ne ku bucce shi ɗaya in azama ka gama. Eh, ya ba malam, wa zai iya? Haka aka karya lago da zukatan mutanen Annabi Musa alaihi salam. Tun nihaya suka ɗau ƙarar na ƙarshe haɗiyu suka ce izhab anta wa rabbuka faqatila. Kai Musa da kata ka tafi kai da Allah ka ku yaƙin nan, wallahi muna nan zaune, wallahi ba mu zuwa. Me yasa? Wannan rundunar tana bin wa imamul ma'sum, kalimullah, nabiyullah, rasulullah, amma ta ci jarabawa bal ba ta ci jarabawa ba. Dan me? Ba sa ala basiratin min amrihim, ba su bi haƙƙi inda shi hujjan Allah jagoran sai ba su bi wannan haƙƙi ba. Babu nasara ga duk wata al'ummar da bata bi abin da kiyadan jagoran ta bata ba. Wannan yasa so ashabul Imam Husaini alaihi salam suka yi nasara. In ana yi miliyan sama miliyan to miliyan sama miliyan suka yi, saboda sun bi sun yarda da jagoransu, kuma sun bi jagoransu, sun yi da'a da jagoransu, sun sadaukar da jininsu da dukiyansu da duk da suka mallaka akan jagoransu. Wannan yasa suka shiga tarihi ta babban ƙofa. Ya Imamu Husaini alaihi salam yake cewa na rantse da Allah ban taɓa sanin wasu sahabbai kamar sahabbai na ba. Suka samu muƙamin da hujjan Allah Ali Zainul Abidin ke tagabbutun muƙamin irin na ashabar Husaini. Domin me? An jarraba da yawa a cikin tarihi waɗanda suka rayu tare da annabawa da manzanni, amma ba su iya kai labari ba. A jarinta da basala da ilimi a wannan al'umma ina kama da Ali. Amma mu kalli sadda ya haɗu da waɗannan mutanen waɗanda ba sa da basira. Aka je sifi, aka je abin nan, aka je aka yaƙin raƙumi. Da aka yi yaƙin raƙumi aka ƙara ta ce kar a kashe wanda ya juya. Duk wanda ya juya ce kar a kashe shi. Ya ce dukiya wanda aka samu tasu ta magadansu su. Da a kana nufin ba ganima? Ya ce babu ganima. Su ta su gogaggun wayayyun wanda suka san komai suka yi tsaye gaban Amirul Mu'minin alaihi salam suka ce muna ba mu amsa. Me ya halitta jinin su ya haramta dukiyarsu? Ya ba su amsa. Ya ce muƙaddara za a raba cikin kuwa ke so a bashi Aisha.
Iya raba ba da ita ba. Wajen jawo tawaga. Da wannan ya nusan da su cewa su bi jagoransu, amma fa ba su dandara ba. Lokacin da aka je Siffin, Ali alayhi salam yana ala a atabin nasar. An gama, Muawiya ya ɗora kafa sai akan likafa. Ya ce ma Amr bin al-Asi, ni ka ajiye wannan rana na makida akwai in babu ni ga inda na yi ni wala ta shan yalla ma ba ta ɗauka ta dan takan yi a wannan rana in ya kece na tsero a zai tsaya shan, ni zai tsaya yi shan, amma sha ni zai tsaya yi shan ba da ɗaukan ta dan Ali alaihi salam zai iso. Sai ce dakata dakata, za mu ɗaga musu alƙur'ani. Ya ce ɗayan biyu, ko duk su yadda ko su rabu biyu. Ba kai. Ana ɗaga ƙur'ani shi ne yana ce ku saurara, tsakanin mu da ku littafin Allah. Mu kare jini, abin da ya saura ya rage. Ali ya ce ƙarya suke yi, ni a ƙur'ani mai magana, ku ci gaba da yaƙi. Ash'as bin Qais ya ce a'a Ali, a'a a'a, ya kai koya aka kira mu ga littafin Allah ka ce a ci gaba da yaƙi. A na wallahi sai za a sai an saurare ma barna ce. Daga nan sai aka samu kamin ya ankara malam wasu sai buga gehe ana buga takobi da garkuwa, wallahi sulhu za a yi, Qur'ani tsakaninmu a'a. Sai ga fitina ta faru, rundunan Ali ta rabu nawa? Gida biyu. Duk rundunan ta dare ba ta cin nasara, ko da jagoran ta imami masumi ne, ba a cin nasara da shi. Da ana cin nasara da tsagagar runduna da a fifi Ali ya gama da Muawiya, amma da ta dare shi kenan fata ya kau. Suka ce kai da aka ji maganan ba ta wasa ba ce, wallahi ko ka yadda ko mu kama gama ba da shi ga Muawiya. Sai wallahi ya zuba jinin bayan Allah hakan ga kaman kaji. Haka Ali ya sallama ma minahikai aka su. Lokaci yana kawo jiki. Wannan duka na mazaj akan tadahiyya da sadaukantarwa da girma na sahabban Imam Hussein alaihi salam. Da wannan nake cewa qawli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum inna qawli tafsira faman sha'a tahza li rabbi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul داب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى لقاء الجديد أحباب رسول الله في أمان الله.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا علي الحاتم
To, alhamdulillah, karmaka Allah, Allah ta'ala ya saka alkhairi. Kuma dai kam to ba da cewa komai, mun sha bayanai kuma an ba mu ma'aunai. Alhamdulillah, sai mu aza su mu kan kawo kanmu kuma akan mu da jagoran mu. Insha Allah ba talika zai yi, zan bai magana ga malamin malam da Ibrahim ya zama ya bar talika. Karmaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.